Asibitin Koyarwa na Gwamnatin Tarayya da ke Jihar Gombe a hukumance ya haramtawa ma'aikatansa gudanar da ayyukan haƙar ma'adinai na kirifto da kuma kasuwanci a lokutan aiki. An bayar da wannan umarni ne a wata takarda da aka rubuta mai kwanan watan 18 ga watan Satumbar 2024, kuma mataimakin daraktan gudanarwa Adamu Tela ya rattabawa hannu. Majiyarmu ta ga kwafin takardar wacce ta fara yaɗuwa a ranar Juma'a. Sannan ya bayyana buƙatar ma'aikata su mai da hankali kan ayyukan da aka ɗauke su kuma su nuna damuwa game da karkatar da ayyukan da suke yi da ke da alaƙa da kirifto. An umarce ni da in faɗakar da duk mambobin ma'aikata da su daina haƙar ma'adanai da duk wani nau'in ayyukan kasuwanci na kirifto masu alaƙa a yayin gudanar da aikin asibiti, in ji sanarwar a wani ɓangare. Haramcin ya biyo bayan jerin ƙorafe-ƙorafe daga marasa lafiya da danginsu da sauran jama'a wanda suka nuna rashin gamsuwa da yadda ma'aikatan ke shagaltuwa da ayyukan kirifto a lokacin aikin kula da marasa lafiya. Tela ya kuma yi gargaɗin cewa za a sanya takunkumi mai tsanani ga duk wani ma'aikaci da aka kama ya saɓa wannan umarnin. Hukumar asibiti ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar tsatstsauran mataki daidai da ƙa'idojin aikin gwamnati a kan duk wani ma'aikaci da aka kama yana yin irin wannan lamari na kirifto yayin da yake tsaka da aiki. Sanarwar ta ƙara da cewa Servicom da ACTU da jami'an tsaro an baza su a ko'ina don tabbatar da bin ƙa'ida. An kuma yi kira ga ma'aikatan da su ba da fifiko wajen gudanar da ayyukansu da kuma gudanar da ayyukansu cikin himma da muhimmanci. Matakin ya zo ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar masu sha'awar yin kirifto a tsakanin 'yan Najeriya, tare da dandamalin irin su Notcoin da Dogs suna samun farin jini don samun damar haƙar ma'adinai na kirifto. Duk da haka, wannan sha'awar ta yin harkokin kirifto ya haifar da damuwa game da tasirinsa a kan yawan yinsa sama da aikin a wurin yin aikin.